أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. Ga wani littafi, Al-Jahlu bi Masail al-I'tiqad wa Hukmuhu, ta'alif Abdulrazak ibn Tahir ibn Ahmad Ma'ash. Na taɓa maku, na tsammani, tambihi daga cikin wannan littafin. To a gaskiya, ‘yan uwana musulmi, da kuna rayuwa a kan addinin musulunci, a kan koyi da annabawa tun daga Annabi Adamu alaihi salam zuwa na ƙarshensu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to da kuna da shugaba wanda idan ya magana za a ji shi. Ba ku da shi. Ba ku taɓa gani ba sai dai akan zato. Wannan littafin da ina da iko da na hana wa'azi sai dai a ɗauke shi a karanta. Tun ba ku iya larabcin ba, ba ku da dukiya. Ina amfanin dukiyar ƙasa da dukiyarku ba a amfani da ita akan abubuwa guda biyu: tsaye da sallah, ba da zakka. Su ne manzon Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta duniya don saboda abubuwa guda biyu kurum. Wannan littafin, jahilci ya mana yawa. To, wallahi ba ci gaba a duniya sai an ɗauke wannan jahilci. Idan na ce zan ɗauki lokaci in ta muku wa'azi a kan shi, shekara nawa zai ɗauka? To, amma ba haka addini yake ba, faur ne. Misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu umarni daga mala'ika Jibrilu ya tafi gidan Bani Quraiza, to Allah ku yi tunani. Ku ga cewa shi fa umarni fa kana jin shi tilas aikata shi. Shin wai me yayi? Me ya kawo rikici? Cewa batun sallar la'asar ya ɗauki lokaci, an ce ina gaya mashi sai kun ya kama hanya. Wa ya gaya mawa? Ya ce ku iske ni. To ni ku musulmai, abin da ke bata mana rai da kuma rashin gane kanku. Shin wai ko me kuke so a gaya muku ku san cewa wannan mutumin abin da ke gaya muku gaskiya ne? So nawa? Wani mutum ya taɓa zuwa gidana daga Bayero University. Ya ce na yi sallar Juma'a. Na ce eh, na yi sallar Juma'a. Ina dalilinka? Sai na ce gaya mani, Bayero University fa ne, waɗan mai digiri da wanda ya turanci mai hankali kamar ni, kuma na kuma koyon Islamic studies. Na ce gaya mani, ina manzon Allah ya fara sallar Juma'a? A Madina? Bai sani ba. Na ce ba a Madina ce ba. Sauran kilomita 4 ya isa Madina ya tsaya sallar Juma'a da mutane 101. Sunan wurin Wadi Ranuna. Kusa abin da ya ce mani, wai misali ɗaya bai isa ba. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Misali ɗaya bai isa ba a cikin addinin musulunci, a cikin shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ai nasikh da mansuha, waɗansu sun ce ba su da shi ba. Shari'a ce akan wannan lokaci kai wannan, wani lokaci ya zo ba za ka yi shi ba, don saboda ɗaukaka Allah da kuma sauƙin addinin nan. To, misali ya ce, la taklif illa bi shar'i.
Wala uquba wa iqaba illa ba'da inzar. Kai, wace ke sallah raka'a huɗu a Makka? Wace ke azumin Ramadan? Wace ka je ɗakin Ka'aba ka yi ɗawafi? Wa gaya maka? To shari'a me take nufi? Lokaci ya zo a yi abin nan daga bakin wa? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala iqaba, babu kuma uquba, babu kuma punishment. Ba za a maka hukunci ba illa ba'da al-inzar, sai an ce kar kai wannan abu. To Allah, wani misali kuke so in gaya muku? Wani misali? Ko misalai guda biyu. Yaƙin Badar, manzon Allah na cewa Allah ya ga abin da ke cikin zuciyarsu, ya gafarta musu, ba ruwanku da su. Ina dalili? Dan saboda bayani bai, zan ce laifin manzon Allah ne, ba a gama cikakken bayani ba. Sai wa idza laqitum alladhina kafaru fa darba riqabi hatta idza ashantumuhum fashadul wathaqa fa imma manna min ba'd wa imma fida'an hatta tad'u harba aw daraha. Mutum guda kurin ya fahimci wannan abu, Sa'ad ibn Mu'az, shine bai gudu ba, amma duk sauran nan da Allah bai gafarta musu da sun shiga wuta, because ba su bi doka Alkur'ani ba. Shi yasa Allah ya gafarta musu, ba su fahimci abin ba. Yaƙin Uhud fa, me ya faru? Kada ku je wancan wurin, ku sauko, kada ku je sauko sai na gaya muku ni Muhammadu. Sun bi umarninsa? Me ya faru? To wannan abu shine mai sauƙi. Ba ku sanin zuciyarku ta ɗauke daga sa mutane cikin kabari, because ba ku san abin da zai faru ba. Alƙur'anin ba ku karanta shi ba. Kusan cewa babu uzuri, babu wani dalili zaɓen za ka ba da ran tashin kiyama ka ji wannan abin da ke gaya ka ce baka gane ba, Allah ba zai yarda ba. Yan uwana musulmi, Imam Ahmed ya wata babban magana, ya ce ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala bayan manzanni yana aiko da mutane a kowane zamani daga cikin wannan zamanin wanda zai fayyace komi da komi. Ba zai, Allah ba zai ba mutane a cikin jahilci ba. Imam Ahmed bai fiɗi, ya fiɗi a cikin littattafansa, amma bai fiɗi ba a cikin lokacin da wannan magana. Shi manzon Allah ce la tajtama'ul ummati ala dalala, sai dai wanda yake so ya ɓace shine zai ɓace, amma dai ba dai a cikin ƙungiya ba kamar da muke ganin su yanzu, mazhaba da sauransu. Ba ce ka shiga cikin su ba. Idan abu ya canza, ba abin Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ce babu uzuri, babu takalifi, kuma ukubanku illa ba'da inzar. Kun manta da Abdullahi ibn Rawaha, yaƙin Mu'ta, Ja'far ibn Abi Talib, Zaid ibn Thabit, su duka guda uku, amma guda ɗaya ne kurun yake rarrafe in zai shiga aljanna. Rarrafe ma yake yi ba, bai bi dokar ba ta manzon Allah, bai je wurin ba, amma ina laifinsa? Ya tsaya yana waƙa, wai shi ba imani, imanin shi bai kai ba, shi yasa ke waƙa. Rarrafe yake shiga aljanna. To rashin karatunku ya ja muku ukuba. Don saboda haka in za ku saurara ku san yadda za ku yi, to ya kamata ku yi ta. In kuma ba ku sani ba, ku diba ku ga mutane nawa suka mutu daga Juma'a wadda ta wuce zuwa wannan Juma'a.
Nawa suka mutu, suna ina? Kun sani inda suke, ƙarya kuke kuce ba ku sani ba. Cikin su wa bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Guda ɗaya ba wanda ya bi ta. To ina so ku gane wani abu, alfarq bainal fahimul hujja wa fahamal hujja wa qiyamuha. Ana ce maka ku fahimta, wannan duk magana banza ce, ba wani fahimta. Fahimta a cikin Larabci ma dalla alaihi lafaz min gairi mahillin nataq. Kur lafazi an ce kama kama tashi, jalasa ka zauna ka zauna, ikira ka karanta, ina ruwanka? To sai ku ce wani abu kun fahimta. Wato fahimtar na kuna nufi kenan ku kawo sabo, ku kawo shari'a, ba abin da Allah ya ce ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar fahimta a wurinku. Abin da suka ce Larabawan, kama annal iqab la yathabbit illa ba'da qiyam al-hujja bin nadar, fakadhalika shara'i la talzama illa ba'da bulugha. Bulugha aka ce, ba wani fahimta ba. Kaji ko akwai rikici fa Larabcin nan fa, wallahi Larabci rikici gare shi. Kuma a ce bulugha, ina aka ce fahamu, ina aka ce makiyan bulugha? Waye ne buluga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yayi? Hujjatul wada. Suka ce gaskiya ne, ka gama abin nan. Ya ce Allah ka yi shaida. To ni fa ban gama ba ko? To ku je ku gama da kanku, kuma kada ku yi shaida. Amma ni ina shaida a kaina, ba san shaidar ku, wallahi ba za ku man shaida ba. Mala'iku suna mani komai wanda yake Allah ya halitta yana shaida cewa ina gaya muku gaskiya. Da akan sare ba, akan hujja kowane lokaci. Misali yanzu na ce maku, wa ya san ma abin da ake da kuna karanta littattafai, ka ce yaƙin Badar, akwai littafi wanda aka rubuta a yaƙin Badar, ina da shi. Wannan littafi me aka rubuta a nan? Sai ku ce wa yaƙin Ahzab. To ga Gazawatul Ahzab, wannan littafin bayani yake akan Gazawatul Ahzab. Wa taɓa karanta shi? Shahi 210. Kalma guda ko kuma layi guda biyu a cikin Alƙur'ani gashi ya zama layi ɗari nawa, shahi 210. Kuma ya canza yanzu. Ba ku amfani da dukiyarku don ku ji daɗin kabari. Kuna amfani da dukiyarku kuna shan azaba a nan, ana sa ku cikin kabari kuma ku sha kuma wata kuma azaba kuma fawqal azab. Wa masailatul bulughal shara'i wa kaunaha sharɗan fi qiyamul hujja alal ibad. Sharaɗi ne. Shine kuma za ku tuna kuma da abin da ya faru, muna can cikin, muna sama tare da Allah. Muna cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam. Wannan alƙawari ne tsakaninmu da mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sharaɗi. Mimma dalla alaihi alkitabu was sunna. Abinda bayani ya zo a cikin littafin Allah Alƙur'ani. Alƙur'ani ku manta da ma'anarsa da suka baku. Ku ɗauka tun daga saukowar Annabi Adamu alaihi salam zuwa barin Annabi Isa alaihi salam duniya, shine part yana cikin Alƙur'ani. Ba ruwanku da wani rikicin banza, rikicin wofi. Shine ke cikin, shine abin da manzon Allah ya kawo mana. Kada ku ɗauka wai ko waɗansu mutane ne daban. Ku kira mutane. Me Annabi Adam alaihi salam ya ce? Me Annabi Nuhu alaihi salam ya ce? Me Annabi Isa ya ce? Ya ce ka canza ɗigo ko layi a cikin Attaura. Ya ce tilas ku tashi ku nemi ilimi, ku fi mutanen Annabi Musa alaihi salam. Wa ittafaqa alaihi almuslimun, ba a ce musulmi na ba. Kaga kuma kanmu kenan abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, kuntum khayra ummatin wal takum minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Babu shi. Biliyan 1 da 8 duk banza ne. Wa ke kira?
Sai dai akan dai mazhaba, akan ni ɗan wane ne. Sai kawo ayoyin Ƙur'ani. Sai ce warwaya Abdulrazak, babban malami, fi tafsirihi an Qatada mursalan annan nabiyu sallallahu alaihi wasallam qala ballagu anillahi. Kaji manzon Allah, Allahu akbar. Shi ce shi ba ruwan shi. Kun ga rikici, kun ga abin da manzon Allah ke sa ku ko girman kai? Ya ce anillahi. Kai wane ne kai? Me yake gwada maka? Na ce ni banza ne? Abin da yake nufi kenan. Mun fasara Qur'ani za ku ji tsoro. Nan manzon Allah ya ce ballagu, Allah ya ce kun ɗauke ni banza, to ku je wajen Allah mu ga me zai maku. Ku je wajen Allah mu ga me zai maku. Ka gani ko? Larabcin da fa rikici ne. Dama na ce ku je abin nan ku fahimci kalamin Arab. Yana nufin dama sai ya ce maka hagu. Baka da hankali. Ballagu anillah, kai ka isa, kai wane ne kai? Wane ne kai? Ashe bani Isra'ila wani ya isa zo ya magana Allah ji banda annabin da ya aiko, sai kuma Allah zai wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai magana wani ya ji. Faman balagtahu ayatin min kitabillahi. Kaji kuma na rikici ko? Kaga larabci ko? Faman balagtahu ayatin, la hawla wala quwwata. Kai kana ina lokacin? Ina ubanka, ina uwarka, ina Malikin, ina Shafi'in, ina Abubakar? Gaya mani wajen wa mala'ika Jibril ke zowa. Ka gani ko? Kun ga yadda manzon Allah yake muku wani abu ko? Wai faman balagtahu ayatin min kitabillahi, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ka ɗauki girman kai, ka sa ma kanka, ka wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai faqad balagahu amran min Allah. Wa ya kawo maka? Ku bi sannu da larabci. Dama Allah ce wa adallahu ala ilmin. An ɓata ka daga ilimi, girman kai. Baka kawo manzon Allah ba. Gara maka ce baka san ma Allah ba. Manzon Allah ka sani. Wannan in ka ce haka na baka da laifi. Don saboda kaskantar da kai. Kaskantar da kanka baka da shi. Warwaya Ibn Jarir Tabari an Muhammad ibn Ka'ab annahu qala, man balagahu Qur'an faqad ablagahu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gani? Kaga bani Isra'ila. Muhammad ibn Ka'ab abin nan Ansari ne. Kaga mai hankali. Man balagahu Qur'an faqad ablagahu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ya kawo maka. Ba Qur'anin ba. Sai Abdullahi ibn Abbas ce, faman balagahu hadha al-Qur'an fa huwa lahu nadhir. Baka da hujja, baka da dalili, ba gane ba. To, ɗan uwana musulmi, farqu bainal hujja da qiyamuha shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi kenan, ka ɗauki wannan ita ce ma'anai. Hujja da qiyamuha, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa ko bai isa ba? In bai isa ba, sai ku san cewa akwai sharaɗi akan fahimta. Li itibara qiyamul hujja da ke dangante. Idan kana son fahimta, to akwai itibari nashi. Akwai inda za ka bi da saboda qiyamul hujja. Qiyamul hujja itibarinta shine fahimta. Fahimta da qiyamul hujja. Sai suka kawo ayoyi da yawa. Wa nazzalna alayka, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa nazzalna, ba ma nunazzilu ba. Wa nazzalna alayka, akwai bambanci. Ba a ce wa nunazzilu ba. A'a, wa nazzalna an riga.
An riga an yi ba wannan ba ana nihin zuwa mala'ika zuwa wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazzalna alaykal kitaba tibyana likulli shay'in, likulli shay'in akan tauhidi. Je ka ɗauki at-taura. Tilka ayatul kitabi mubin. Sai suka ce wa ja'a rasulullahi bil bayyinati wa jawa'imul kalima. Duk maganar da za ka yi an riga an gama ta. Ka gaya mana wani abu na wani sha'ani, wani aiki, wata sana'a wadda babu ita a cikin Alkur'ani ba a ba da bayani a kanta ba. Sai ku je ku ta bincike ku ce ai ba a bayani akan ba. To mu bayanin mu masu aikin asibiti mun shiga uku. Ba wani wanda ya fi kusanta da Allah wanda ya yi mu kamar mala'iku muke wajen Allah a cikin ku. Wakila man raq shifa'un linnasi, duk wannan da mu ake. Kai ka san zaka je wajen wani ya baka magani ka sha, ba kai girmama ba, ka girmama shi. A'a, sai wanda zai gwada maka hanya mai sauƙi a cikin kabari shine zaka wulakanta. Ka ce makaryaci ne, ka ce baka san shi ba, ka ce shi wane ne, duk wulakanci. Sai wanda yake gyartai can yana can bai san komai ba shine zaka je ya baka magani. To ka je ya baka maganin ka sha. To bayani shine ma yubayyana bihi shay'in min dalalati wa ghayriha wa bana shay'in bayana wadihan attadaha fa huwa bayyinun wa istibana shay'in zahara wa fi mathal qad bayyana subuhu sabahu alladhi aynayn ayyanin ay tabayyana wa tabyin idaha wa tabyin aidan wuduhu wa bayan azhara maqsudu bi ablaga la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Kai larabci ka ce wai kai ka kasa gane shi, ji baka ce wai albayan shine izhar al-maqsud bi ablaga lafaz la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Izhar al-bayan al-maqsud, me ke cikin zuciyarka, me kake nufi? Ashe baka san abinci ba, baka san ruwa ba, baka san tuwo ba, baka san miya ba, eh, baka san bambancin komi da komi ba, baka san ɗakinka ba, baka san matarka ba, komi da komi kai wurinka ɗaya ne. To wallahi Allah ya ce balhum adal in huwa illa kal an'ama balhum adal. Wallahi an'am dabbobi sun san bambanci. Bi ablagal lafaz, al-lafaz abin da ke cikin ma yalfazu min qawlin, akwai bambanci tsakanin lafaz da qawl. Lafaz imaninka, imani, imani menene ablagal iman? Ya fi Allah, ya fi tauhidi, ya fi rububiyya, tauhidi asma da sifa da uluhiyya. Sai rububiyya shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai al'ulama warasatul anbiya. Ablagal bayan aka ce bil lafaz. Kai zaka ɗauki niyyar ka kace zaka samu shugaba wanda ka san bai san komai a cikin addinin musulunci ba. To wallahi shugabanninmu suna da hankali, ba su zagin ku, ba taɓa je sun zage ku ba. Amma Allah ya ce wannan zamani namu za ga cewa mabiya suna zagin shugabanninsu. Su kuma a nan sadin da kuma anar huda abin da suke cin ku kiran shugabanninku, mu ne muka hana ku ku ji daɗi a duniya da kuma ranar tashin kiyama. Bai cin ga alƙur'anin ku kun san shi, mu ba mu san shi ba, ga sunoni kun san su, ba mu san su ba. Bal antum qaumul mujrimun. Shi sa suka shiru abin su. To ƴan uwana musulmi, kama anna Allah subhanahu wa ta'ala arsala rasuluhu li ya'lama an-nas kitaba wal hikma. To wa addi rasulu sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-amana. Don Allah yanzu manzo Allah ya ci amana.
Dan kai baka wancan shekarar 1430 da wani abu, baka a wancan, kuma sun ce kuma 120,000 sun ce ba shakka amanan nan ka kawo ta, ka yi aikin da aka aiko ka. Fa bayyana zikirin ladhi anzala alaihi wa ballagahu balagan mubayyina fa Arafa ashabahu haqqu wal ilmu wal huda wa kana sallallahu alaihi wa sallam alama khuluq bil haqq wa kana afsahuhum lisanan wa qawahum bayanan wa ahrasahum ala hadayatil ibad. Wa hadha yujibu an yakuna bayanuhu akmala min bayani kulli bashar. Kai, la hawla wala quwwata illa billahi. Allah, wallahi ina jin tausanku lokacin aka saku a cikin kabari. To wa hadha sifatul lati tamayyazu biha kalamullahi ta'ala wa kalamu rasuluhu sallallahu alaihi wasallama. Alqasdu minha asasan ifhaman nasi khitaballahi ta'ala muwajjahun ilaihim wa mutadammanan bi amri ibadahu sallallahu alaihi wasallam, ibadallahi wahdahu wa da'atuhu, wa kadhalika nahi an ibadatin ghairi llahi ma'ahu aw min dunihi. Ba za ce in kana da ilimi ba, Allah ya hana zaɓen shugabanni akan jahilci, akan ƙaryata Allah cewa shi bai da arziki, ba arzikin da Allah zai maku, shi sa ba ku san shi. To ba shakka manzon Allah sallah shi ne a alamal halqu bil haqi. Ba shakka shi ne hidin ya fi ɗin huluk quality rayuwarka da abin da za ka yi daga bacci zuwa tashi zuwa dariya zuwa kuka, duk abin da za ka yi shi ne ya fi ka sani. A fasahu lisanin, wa ya fi shi iya sanin larabcin? Kuma wa zai maka bayani wanda ya fi shi? Kuma a harasa damuwa da kula akan bauta ka shiga aljanna, wa ya fi ka san shiga aljanna banda mata Allah? Sai mutanen masaba da mutanen ku da ƙungiya. To kalaman la yafhamuhu man sami'ahu bi qalbin wa'in. Ba shakka duk wani wanda yake yana da zuciya kyakkyawa to zai fahimci magana Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai gardama ba. Amma ku me za ku ki gardama? A cikin kun kenan kalbin naku ba waye in ce ba, ɓatatta ce, gurɓatatta, ba imani. Wa kadhalika kalamu rasulullahi rasuluhul karim Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, babu bambanci. Ka ce wa kai baka fahimta ba, wa kai kana da ra'ayi, wa kai kana kai gardama. To ake gardama da Allah? Ai gardama da maza gardama ce da Allah, gardama da ni gardama ce da Allah. Ni na ce ka bi ni, Allah ce ka bi mutum. Amma ga fa abin da Ahmed ya ce, Imam Ahmed ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da manzon Allah ce har abada za a samu wani wanda zai faɗi gaskiya. To wane ne shi a cikin ku zo ga mana gaskiya mu bi shi? Babu shi. Sai sa kawo kuma wani abu wanda ba shi ne ba gaskiya. Suka ce gairi anna hadhihi alqadiyatu tatafawatu min insan ila akhir. A'a, banda shari'a. Yes, it's true. Yanzu me zan yi? Zan yi isha'i ne, amma waɗansu riga sun yi su, ni ban yi sallar isha'i ba because na tsufa, ni ba mace ne ba, ba ni da yaro, ni kuma ba yaro ne ba. Na san lokacin da nake bacci, don me zan yi ta da wuri? To shine gairi anna hadhihi alqadiyya tatafawatu min al-insani ila ukhra. Gaskiya ne. Zan yi sallar isha yanzu, ba zan yi sallar, ba zan yi wuturi ba sai bayan ƙarfe 1. Exactly. Ba na bacci.
Amma inda zan yi bacci zan yi ta da wuri. Fa kaunul shari'a mubayyinatin fi nafsiha la yaqtadi annaha mubayyinatin li kulli ahadin. Exactly. Ina nake da kuɗin biyan zakka? Ina ruwan da ba da zakka? Ba zan je hajji ba, dan me zan je in karanta yadda ake yi? Amma wannan sallah da azumi ƙarya nake in ce ban sani ba. Wala zalika karamallahu ba'da ibadihi bil ilmi. Exactly. Wanda yake da kuɗin zakka ya hini, wanda yake da kuɗin da tumaki ya hini sani, ya fi ni sanin shanu, ya fi ni sanin raƙuma. To ni ina ruwana? Ba ni ciki. Ba ni zama kaina oke sanin rabon gado, but amma kowa da kowa ya sani. Exactly. Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat. Exactly, darajar mu ɗaya ce. Yes, definitely. Wanda ya sallah isha'i ƙarfe 9:30, na fi shi lada. Definitely na fi shi lada. Wanda ya wuturi da wuri, da shi da Allah. Amma ni in ne zan sha wahala. Wannan daraja shine idan ka yi abu, kai kuma wannan abin ka fi ƙarfin yinsa, to baka da daraja, kana ma da zunubi. An ce kamar mu a ce za mu je mu yi zina yanzu, subhanallahi. Za mu yi sata, duk za mu je mu yi duk wani abu wanda yake kaba'ir ne, subhanallahi. Amma fi ƙarfin wannan abu. To shine daraja. Wanda ya lamama ko kuma ya je ya ce a mashi ukuba don saboda ta fi sauƙi. To amma ba ku son sauƙi a duniya wanda ke shine sauƙin tashin hankali, tashin kiyama. Shine kun fi son sauƙin duniya, amma kuma ku je kun sha kuma wahala tashin kiyama. Yasa ba ku da shugaba akan la ilaha illallah. Ba ku da shugaba akan rububiyya. Liyakunu hum ahlal dhikri alladhina yu'allimuna an-nasa al-haqq. Wa shari'at innama hiya mubayyinat liman aqalaha wa ta'allamaha kama ta'allamaha sahaba. Ilimi gashi ta'allamaha. Na gwada muku littafi, na ce kuna da littafin wannan? Gashi nan. Ba ku da shi. Duk littafan da nake da su ba ku da su. To muke da daraja. Wannan wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din daraja. Liyakunu hum ahlal dhikri alladhina yu'allimuna an-nasa al-haqq. Yu'allimuna ko kuma yu'allimuna an-nasa haqq. Ba ce yu'allimuna, tunda nake koya muku. Wa shari'ati innama hiya mubayyinatu liman aqalaha wa ta'allamaha kama ta'allamaha sahaba. Ta'allama, kuna ce ta'allamaha, ni na koya. Kama ta'allamaha sahaba, su kuma su koya, amma su kuma sai su ta'allamaha. Ridwanullahi alaihim. Wa idha fata ilmu bi ba'din adallatuha ba'da ahlil ilmi fa innahu la yafutu jami'ahum. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa idha fata al-ilmu bi ba'di adallataha, idan baka san lokacin fajar ba da zawali, ni na sani, amma na fiɗi a ƙaryata ni. Baka san lokacin sallar juma'a ba, na fiɗi a ce ba haka ne ba. Na ce ga yadda ake zaɓen shugabanni, na hito ina nema an ƙaryata ni. Na ce ba ruwanku da mazhaba, an ƙaryata. Ba ruwanku da ƙungiya, an ƙaryata, amma kuna cikin wahala. To fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayatihi mu'minin. Me kuke jira daga Allah subhanahu wa ta'ala? Ashe kenan maganar mala'iku ba su tabbata akan ku ba, fa ma li hadhal qaumin la yakaduna yafqahuna haditha. To zan tsaya a wannan wuri, ƴan uwana musulmi, sai mako mai zuwa insha Allah zan ci gaba daga wannan feji. Assalamu alaikum.